Wannan wani ɗan takaitaccen bayani ne nake so zan yi akan abubuwan da suke faruwa musamman da matanmu ko kuma in ce da mazanmu. Ban ambaci suna ba, zan yi faɗakarwar ne saboda abin da na zo na samu a nan Madina kuma da ƙararrakin da aka kawo min wajen abu kashi biyu ko wajen kashi uku. An yi bayanin, kowane ya yi bayani, ya zo abin ya zo ɗaya. Tambayoyi suka yi da matsaloli da suka kawo, kuma sai kowanne abin nasu ya dace da juna. To cikin ikon Allah da yardarsa sai muka ƙwanƙwashi ɗaya daga cikin wanda matsalar ta tafi ta tsamari. Wannan matsalar ta daɗe tana yawo a cikin musamman Hausawanmu. Mutum ne zai ce maka ya yi aure, yana tare da uwar gidansa. Kawai daga auro amarya sai ya zamanto idan ya je wajen amarya ba zai iya komai ba. Sai a yi ta cewa kaza an yi menene, wani abu ne ya faru, wace ce, wa ya mutu, wa ya tashi. Ko kuma ita ya zamanto amarya, wato an yi auren sai ya zamanto an tare da wajen amarya sai a kasa yin komai. Amma aka je wajen uwar gida kuma lafiya ƙalau. To wannan shine asalin back to sender. Da yawa yana faruwa wallahi. Ita wannan wadda ta je ta yi abin da ta yi, wai tana yi ne domin kar shi mijin ya daɗaɗa ma waccan ko kuma ya ta ji abin da ake ji, sai abin ya juye sai ya dawo kanta. Yanzu waɗannan da suka yi min tambayoyi dukkansu ba masu kishiya ba ne, abin mamaki su kaɗai ne, amma suka je suka yi ma mazajensu wani abu, abin da zai zamanto wai mai gidan kar ya je waje ya yi nema, kar ya je waje ya kaza, kar ya je waje ya kaza. Sai ya zamanto su mazan ba sa yin komai a waje, kawai tsabar zargi ne. To sai kuma abin ya narke sai ya dawo kansu. Sai ya zamanto su yanzu in aka je za a yi mu'amala da su abin bai yi, kuma su suka yi. To wannan faɗakarwa ce ga mata 'yan uwana. Ki ji tsoron Allah, ki san cewa Allah yana kallon ki duk abin da kike yi. Sannan kuma wato wai dabarar ki ba ita bace za ta kai ki. Ke dai ki riƙe gaskiya tsakaninki da Allah. Sannan ki ci gaba da mai gidanki addu'a ta fatan alkhairi. Allah ya tsare shi daga sharrin miyagu, ya tsare shi daga sharrin mata ku kanku. Ba sai kin yi wani abu ba. Wallahi waɗannan guda uku duk su suka je suka yi ma mazajen abin da suka yi musu. Sai ya dawo kuma yanzu su ba a iya yin komai da su. Sai an zo kawai ba a iya komai. Wato back to abin ya juyo kansu. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Waɗannan masu baku irin waɗannan abubuwa su ma su ji tsoron Allah. Su san cewa Allah yana kallon su kuma Allah shi zai saka musu akan abin da suke yi. A ji tsoron Allah mata. Ku kuma maza, wannan zargi da ake muku akwai wanda yake tabbata. Saboda haka kallace-kallace da meye duk ba naku ba ne. In aure za ka ƙara, gara ka ƙara aure, ka san ka ƙara. Amma kana da iyalinka ta sunna, ka leƙa waccan shaddar, ka leƙa wancan sharin, ka leƙa wancan, wannan ba shi ba ne. Wannan a taƙaice da ce zan yi shi saboda faɗakarwa ce kuma abin ya faru na zahiri. Allah ya shirya mana da zuriya.